Allura tana nema ta tono garma game da kamun da aka yi wa jarumar Kannywood, wato Khadija Mai Numfashi. Idan dai har ba ku manta ba, Khadija Mai Numfashi ta shafe aƙalla kwana 4 a hannun hukumar 'yan sanda a jihar Legas, inda wani tsohon saurayinta, wato wanda ake kira Alhaji Kabiru Legas, ya sa aka kama ta bisa zargin ɓata suna da kuma yunƙurin saka 'yan daba su far mata, kamar yadda ya ce a ƙunshin tuhumar da yake. Ana tsaka da haka ne kuma shugabannin Kannywood suka ci gaba da tofa albarkacin bakinsu da kuma kiraye-kiraye kan lallai a saki Khadija Mai Numfashi saboda wasu dalilai da suka zayyano. Shugaban na Kannywood, ƙarƙashin jagorancin sakataren Arewa Filmmakers na ƙasa, Alhaji Salisu Muhammad Ofisa, ya yi tattaunawa da manema labarai inda ya ce manyan attajirai a Legas na amfani da dukiyarsu da kuma arzikin da Allah ya ba su, sukan zo masana'antar Kannywood su ɗibi yara masu ƙananan shekaru domin su lalata musu rayuwa. Shugaban ya ƙara da cewa kamun da aka yi wa Mai Numfashi zai iya zama wata manuniya ce ta cewa Mai Numfashin ko an nemi wani abu a wajenta ba a samu ba, aka yi amfani da wannan dama domin a cimma muradi, kamar yadda ya faɗa a cikin wannan faifan bidiyo da za ku gani a nan gaba.
Salisu Muhammad Ofisa, kuma ni ne National President na Arewa Filmmakers Association of Nigeria. Kuma a wannan gaba da kake tambaya ta menene yake faruwa akan ita wannan jaruma tamu Khadija Mai Numfashi, wato wani abu ne na wanda wani Kabiru Musa Lagos ya kai ƙararta a hukumar 'yan sanda ta jihar Lagos cewar ta ci zarafinsa, ta ɓata masa suna a kafafen yada labarai. Na ɗaya kenan. Na biyu, yana ƙararta saboda ya samu privilege information, wato labarai cewar za ta sa a kasara shi, kuma wanda har ya yi ƙorafi ko ya yi ƙazafin cewar an kai masa hari a wani beach a Lagos, kuma yana tunanin ita ce ta sa. Wannan shi ya sa muka ɗauki wannan ƙara da muhimmancin gaske. Aka sa 'yan sanda suka zo suka kama ta a nan garin, ta kwana a Bompai Police Station, kuma aka tafi da ita Lagos. A lokacin da muke ƙasa muka samu labari uwarta ta kuka, ta zo ta kokanta wa ƙungiya. Mun samu kanmu a Bompai, kuma an yi duk irin abin da za a yi, an yi duk irin abin da za a yi domin a yi intervening, amma Allah bai yi ba sai da aka tafi da ita a Lagos.
To amma misali kun bibiya kun ji wannan labari da ya zo muku shine gaskiya ko kuma a'a?
Wannan labari gaba ɗaya daga ji a matsayinta da kasanta ka san ba gaskiya ba ne. Labari ne aka saƙa shi, aka shirya shi. Kuma ita kanta maganar da yake ta social media ba da shi suka yi ba, da wata ƙawarta suka dinga maganganu a tsakaninsu. Saboda haka wannan kuma kaga ba wani abu ne wanda yake ya shafe shi ba. So wannan duk abubuwan da ya yi ne saboda ya wulaƙanta yarinyar, kuma yarinyar nan ƙaramar yarinya ce, kuma tana raising a matsayinta na star. Saboda haka muna ƙoƙari ƙwarai da gaske akan cewar ita wannan matsala ta zo ƙarshe. Kuma mun samu magana da ita, an yi magana da ita a Lagos, kuma akwai alƙawura na cewa insha Allahu za a kamo bakin zaren, za a dubi ƙorafin da yake a kalli yiwuwarsa da kuma rashin yiwuwarsa.
Amma ana zargin shi abin da ya sa ta fito kafafen yada labarai ta abin da ya zama kamar tozarci.
Kuma wannan shine ma wani abu da mafi dubawa, wato mutanen Lagos waɗanda suka samu kuɗi a hannunsu suna wani ɗaukan wani doka a hannunsu, suna zuwa cikin masana'antarmu suna ɗiban 'yan matanmu suna yaudarar su. Kuma kusan yaran nan da suke wa haka yara ne ƙanana ma, kwanan nan suke zama expose. Su ne suka nuna musu duk wasu abubuwa da suke tasowa a kai na ba daidai ba. Saboda haka tun da aka zo ana magana 'yan matanci da sauransu, kaga wannan zai nuna ma cewa watakila Khadija Mai Numfashi Wataƙila Khadija Mai Numfashi bata amince da buƙatunsa ba, wataƙila shi ne ya kawo ire-iren waɗannan abubuwa na zai ɗauki mataki da matsayi na hukunci a kanta, ko da gaske ne ko ba gaske ba ne.
To amma in dai ma haka ya tabbata, an ji dukkansu da ita da ƙawata da suke faɗa duk suna ambata sunan cewa shi ɗin saurayinsu ne, kamar duk su suke son sa ba.
To kaga wannan ya nuna ma cewa duk wanda zai kuma bibiyi irin waɗannan yaran da yake mu'amala da su, ya kuma nemi ya tozarta su, ya tozarta mana masana'anta, ya tozarta ita kanta sana'ar da take a kai, kuma ya tashi hankalin iyayenta. Kaga wannan abun dangantakar ma ba ma fatan irin wannan, ko da ta aure ce, ko da za a yi aure ne, in dai da haka za a faro kafin a yi aure, kaga ba shi da wani amfani.
Amma wasu ya kamata shi ma ku masa adalci a matsayinsa na wanda yake ganin an taɓa mutuncinsa ne ko
Babu wani, gaskiya ba wani adalci da za a yi masa, saboda shi Bahaushe ya ce tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. A matsayinka na aƙili, a matsayinka na magidanci, akwai abubuwan da ya kamata ka yi na tozarta kai da kuma abubuwan da za ka yi ka ja kanka mutunci. Kuma a lokacin da gabar da kuma ka nemi ka tozarta kanka, to dole ne yanzu wannan matakin da ya ɗauka ga baki ɗaya ba wani abu da yake cikinsa a ƙunshe banda fallasa. Fallasa ce, tunda mutum ne magidanci, mutum ne ɗan kasuwa, mutum ne wanda ya shahara a kasuwanci. Kaga wannan abun ko da ya yi haƙuri da babu wani abu na tozarci da zai zuwa, to babu haƙuri a cikin lamarinsa.
Za ƙarshe, wani matakin ƙungiya ta ɗauka ko za ta ɗauka idan ba a saki ta Mai Numfashi ba?
A babu wani mataki, mun riga mun yi appeal, mun kuma tabbatar cewar a wannan appeal da muka yi ga Inspector General of Police da sauran hukumar 'yan sanda da su waɗanda ma suka zo suka kama ta, mun tabbata za su kalli wannan gravity na offense ɗin da ake tuhumar Khadija Mai Numfashi, su adalci a kanta.
Ɗaya ɓangaren kuma, jarumar Kannywood Hajiya Rashida Mai Sa'a ta yi kira ga wannan babban attajiri wato Kabiru Legas akan cewa ya duba Allah ya yi haƙuri akan wannan abu da aka yi masa, domin kuwa duk mutumin da aka ce yau kun yi soyayya har maganar aure tana ƙoƙarin shiga, to ko me yayi ya kamata a duba baya a masa afuwa, kamar yadda ta bayyana a cikin wannan faifan bidiyo da za ku ji.
Ina wannan maganan ne sakamakon abubuwan da suke faruwa tsakanin ɗaya daga cikin 'yarmu Khadija Mai Numfashi. Wannan maganar ina yi kai tsaye zuwa ga Alhaji Kabiru Legas, sakamakon ba ni da wata hanya da zan iya isar mai da wannan saƙo nawa sai ta kafafen sadarwa na social media, kuma na san insha Allahu idan na magana saƙona zai kai gare shi. To a matsayina na shugaban mata jarumai, ni ba wani abin da zan iya cewa a cikin wannan magana, tunda abin ya riga ya zame da haka, sai dai in ce Kabiru Legas, don Allah don Annabi, don Allah don Annabi, don Allah don Annabi, ina mai neman alfarma a gurinka da wannan maganar tsakaninku da Khadija Mai Numfashi ta wuce. Ita rayuwa da kake gani, duk mutumin da kai wata rayuwa da shi ta mutunci da mutuntawa da soyayya, ita soyayya ba ƙarya ba ce ba. Soyayya da Marwat, yi soyayya da Khadija har magana aure ta shiga tsakaninku, Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala bai yi za ka aure ta ba, wasu abubuwa suka shigo. Ni na yi magana da mahaifiyar Khadija Mai Numfashi ba su ɗaya ba, ba su biyu ba akan wannan issue ɗin naku, na kuma fahimci maganar ta. To ni na zaɓi a matsayinka na musulmi, a matsayinka na namiji wanda ba mamaki kana da iyali, kana da 'ya'ya, to da Allah ka yi haƙuri. Duk mutumin da soyayya ta haɗa ka da shi a rayuwar duniya, wacce har magana aure ta shigo tsakani, to da Allah Kan wani abu na cin zarafi ko na wulaƙanci ya shigo tsakaninka da kai da shi. Su Khadija sun yi mistake, ita da Marwar Dallatu. Yau da a ce masu wayo ne, masu dabara ne, masu tunani ne, ba yara ba ne ba. Ko da a ce ka auri Khadija Mai Numfashi ne, ka zo ka nemi Marwat Mai Dallatu, tun da ƙawaye ne su, idan Marwat ta biye ka, ta yadda kai ma'amala da ita, ka neme ta, wannan abu ne wanda yake abun kunya ma wanda za a ce za a fito da shi social media a tattauna shi. Ba su yi lissafi ba, ba su yi tunani ba. Ba komai kake ɗaukowa ka kawo shi social media ba. Akwai abu da yake personal life ɗinka da za ka bar shi a cikin ranka, kuma kakka ɗauko shi ka kawo shi kan social media. Mutane har yanzu ba su gane menene social media ba. Mu a arewa mu ne muka ɗauki social media gurin da za mu zo mu ci zarafin 'yan uwanmu, mu tona wa 'yan uwanmu asiri, mu ci mutuncin 'yan uwanmu a social media. Ɗan kudu ba haka yake ba. Ɗan kudu ƙoƙari ike, wallahi azim, ya gaya za a iya rufa wa kansa asiri a wannan kafa ta social media, kuma wannan kafa ta TikTok. Sai dai i posting ɗin abin da yake na business ko abin ci gaba. Amma mu 'yan arewa har yanzu mun kasa gane social media gurin neman kuɗi ce, guri ne da za ka yi arziki a lokacin da baka.
Mu ji gani, shin Kabiru Legas zai ɗauki roƙon da shawarar da aka bashi na kan cewa wannan case ya kamata a janye shi, a yafe wannan yarinya? Domin kuwa zuwa yanzu na tabbatar da cewa an ja mata kunne. Ku ci gaba da biyo mu don jin me yake wakana akan wannan al'amari.